Allah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, innahu man yushrik billahi, lalle duk wanda aka samu matsala yayi ma Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, ko kokonto babu Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu an-nar, kuma ƙarshen makomarsa wuta ne. Allah ya ce wa maliz zalimin min ansar, kuma ku sani cewa azzalimai ba su da mataimaka. Ko shakka babu, shirka yana daga cikin ayyuka da suke ɓata alaƙa tsakanin albawa da ubangijinsa. Allah ya ga dama ya yafe maka duk abin da ka yi, amma in aka samu shirka a cikin aikinka to ka taɓe. Shi yasa Allah ya faɗi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. An yi wahayi gare ka da waɗanda suka gabace ka a cikin sharaɗin da aka ce musu, wallahi in kuka yi shirka ko kai annabi kai shirka. Wannan shine abin da Hausawa suke cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Idan har za mu annabi irin wannan gargaɗin aka ce mashi in yayi shirka to duk aikin shi ya lalace, to ina ga wani wanda bai kai annabi daraja ba. An gane ai. To saboda haka duk wanda ya shirka ya sake ya hada Allah da wani wajen bauta ko wajen abin da ya cancanta Allah ne ya cancanta ya keɓanta da shi, wani ya hada shi da shi, to Allah ya ce an haramta masa aljanna. Kuma ku sani duk wanda ya samu kansa a wuta to lalle bai da wanda ya isa ya taimake shi ya fitar da shi daga wuta. To sai yake cewa wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi mai tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, mallaki Allah la yushrik bihi shay'an, duk wanda ya haɗu da Allah baya shirka da Allah da komai, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Kuma wa man yalaqiyahu yushrik bihi shay'an, duk wanda kuma ya haɗu da Allah yana shirka da shi, yadkhulun nar, to ko shakka babu ko kokanto babu zai je wuta. To yana da kyau mutane su kiyaye wannan abubuwan da kyau, kada ya zamanto cewa mutane sun riƙe shirka da Allah a matsayin abubuwa wanda zai kai su ga tudun mun tsira. Yasa babu wanda suka fada musifa a yau a cikin matsalar shirka irin mutane biyu, irin mata da 'yan siyasa. Duk duniya a yau ba wanda ya kai su bibiyan bokaye da malaman tsubbu, wai saboda su kawo musu mafita. Kuma shi wanda zai je wajen bokan nan ko wajen wani ya kawo mashi matsalan da yake tunanin Allah ba zai iya magance masa ba, an fai lokacin da ba bokan kuma Allah ya yi ka kana nan. To da waye jibinci al'amarinka da yanzu kake tunanin wani ya kawo ma kariya ko kuma ya amfana da kai da wani abu?